Kuma yanzu in shi ya sani, in ma bai sani ba, ya ɗauko aƙida ce ta Boko Haram, amma daga bayanin da ya bayan mun yi magana sai na fahimci bai san aƙidar Boko Haram ba ce.
A ina na zama Boko Haram? Kawai din na ce democracy kafirci shirka ne shine Boko Haram?
Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka bambanta ƙungiyar Boko Haram da malaman salafiya a Najeriya shine ayyana wani a ce masa kafiri.
Audu Bulama, abin takaicin da yake damu shi ne mun sha faɗa. Duk ɗan bokon da bai ilimin addini ba miskini ne, abin tausayi ne.
Shi wannan ɗan uwan abin da yake nan ya ayyana mutane ya ce su kafirai ne saboda sun yi dimokuraɗiyya, bayan wannan ya saba da aƙidar Ahlus Sunna da ijma'in malamai kamar yadda Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz.
To ni ko ka gani bokon da na yi ma ba shi irin ta kai ba. Kai wata bokon da kai ma a gida kai. To mu ko a gidanmu ma ba wanda ya taɓa jami'a a Najeriya. Gabaki ɗaya kenan. Mu bokon da muka yi ma a wajen Indiyawa muka yi karatu. Mr. Ganesh shi yake koya mana karatu a aji. Kat kenan.
Wato ka san akwai tsokaci da na yi da lokacin da nake cewa da a wancan shirin cewa ma na yi shi wannan mutumin ya ce dimokuraɗiyya haramun ne kai tsaye. To sai bayan mun yi maganar da kai, waɗansu sai suka ɗau magana ta da tashi suka haɗa, sai na ji ba ma abin da ya ce ba kenan, cewa yake dimokuraɗiyya kafirci ne, kuma duk wanda ya yi ta ko ya taimaka mata ko kuma ya yi wani abu da ya taimaka mata, to shi kafiri ne. To kuma wato ba wai shi ba shi wanda ya yi wannan maganar ba martani zan yi ba. Ka san akwai littafi da muka rubuta ni da Dr. Professor ne yanzu ko Associate Professor ne, Mansur Yalwa. Wanda a ciki muka ɗauko aƙidun Boko Haram guda biyar muka tattauna kuma muka yi munaƙashar waɗannan aƙidun. Akwai littafin da Hausa, akwai da Turanci, akwai da Larabci. To matsalar da shi wannan ɗan uwa ya ɗauko matsala ce wadda shekara ta 15 yaƙin da nake da matsala sosai kenan, kuma yanzu in shi ya sani, in ma bai sani ba, ya ɗauko aƙida ce ta Boko Haram, amma daga bayanin da ya bayan mun yi magana sai na fahimci bai san aƙidar Boko Haram ba ce. To kuma wato sai nake ganin idan aka bar irin wannan aƙidun suna yawo a cikin al'umma akwai matsala. Domin edita, babban abin da ya bambanta ko kuma ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka bambanta ƙungiyar Boko Haram da malaman salafiya a Najeriya shine ayyana wani a ce masa kafiri ne, takfir. Ban san ko kana ji na ba.
Ina jin ka, Bulama, yes, ina ji.
Yau to wato kuma a littafin nan wannan maudu'in muka fara ɗauka saboda wannan ne mafi girma a matsalolin da Boko Haram ta bujiro da shi, kuma wannan ne malamai yana ɗaya daga cikin manyan matsaloli da malamai suka yi ta tattaunawa da shi a kai. To shi wannan ɗan uwa da ya yi wannan maganar, kaga ya sa hoto na, sai yake cewa dimokuraɗiyya kafirci ce, ni kuma wai aiki na shine kare dimokuraɗiyya, kuma duk wanda ya kare dimokuraɗiyya ko ya taimaka mata ko ya daidaita ta da shari'a ko kuma ya ga tafi shari'ar Allah kafiri ne. To sai na ga cewa wannan maganar wato ta ci karo da manyan aƙidu, ɗaya daga cikin manyan aƙidun Ahlus Sunna wal Jama'a wanda shi yake da cewa yana ciki, kuma ita ce babbar bambanci tsakanin Boko Haram da malamai waɗanda suke ba 'yan Boko Haram ba. Maganan kafirci, cewa dimokuraɗiyya kafirci ne ko ba kafirci ba, malaman salafiya mafi yawa sun tafi cewa dimokuraɗiyya kafirci ne, tsari ne wanda ba na musulunci ba, kafirci ne. Har Lajnatu Da'ima ta yi fatawa wato mai lamba 440, 429 ne ina jin, yana nan a cikin wato mujalladi na 23, shafi na 406 zuwa 407 na wato Lajnatu Da'ima, bugun Darul Mu'ayyid. To edita, a ciki su malaman nan sai suka tafi cewa dimokuraɗiyya haramun ne. Amma ita kanta lajina sai ta ce, sai aka yi musu wata tambayar a wani bugun na Darul Fikr, wanda wato sai a ciki aka tambayi wato su malaman Lajnatu Da'ima, wato su ne kaman kwamiti ne na fatawa wanda suke na Saudi Arabia, edita. Duk wani babban malami zaka ga yana cikin wannan. Sai aka tambaye su, to meye matsayin musulmi wanda ya shiga dimokuraɗiyya ko kuma ya shiga jam'iyya? A nan Lajnatu Da'ima ɗin, bugun Kutubul Ilmiya ne ina jin, sai a shafi na 384 sai suke cewa Idan musulmi ya shiga dimokuraɗiyya, yana da sanin addini, yana da basira, yana kuma da ƙarfin da ba za a sa shi ya yi shirka ba, kuma har zai iya kawo gyara a cikin abin, to an ba shi dama ya shiga dimokuraɗiyya. Kuma malaman da Najeriya mafi yawa waɗanda suke shiga siyasa, ko su ce a zabuwa ne, ko dai wannan fatawar suka ɗauka, ko kuma suna ganin abin a matsayin larura shi yasa suke yi. To shi hatsarin da wannan ɗan uwan ya shiga, edita, sai yake cewa duk wanda ya taimaka dimokuraɗiyya ta kowace hanya kafiri ne, ni kuma ya sa hoto na yana cewa ina cikin hatsari. To wani abu na ƙarshe da na so in yi bayani shine wannan sai ya ci karo kuma da ɗaya daga cikin usulul, wato ƙawa'id ko kuma usul na Ahlus Sunna wal Jama'an da yake cewa yana ko salafiya. Edita, cewa za ka iya cewa aiki kaza kafirci ne, amma ba za ka iya takfir ta'ayyin ka ayyana wani mutum a matsayin kafiri ko wasu jama'a a matsayin kafiri saboda sun yi wannan abin ba, saboda suka ce ai ka ayyana wani a matsayin kafiri yana da abin da ake kira shurut, yana kuma da mawani. Wasu suna kiran shi kamar dawabitut takfir. To kaga shi bai lura da wannan ba, kuma kila bai ma san da akwai wannan tanaje-tanajen ba, wanda maganganu ne, edita, in ka duba misali Ibn Daqiq al-Eid ya kawo wannan cewa ba za a iya ayyana mutum ko kuma wato waɗansu mutane a ce musu kafirai ba, ya kawo shi a sharhin da ya yi wa Umdatul Ahkam. Sannan wato kamar Ibn Izzuddin, abin Ibn Abil Iz kai, abin nan Ali ibn Abil Iz yake shi ma ya kawo shi. Sannan edita, Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar a cikin Majmu'ul Fatawa, yana nan a mujalladi na 12, shafi na 487. Sannan da aka zo Sheikh Abdullah bin Abdulaziz Al-Jibrin cewa ma, edita, akwai abin da ake kira ijma'i tsakanin malamai baki ɗaya, cewa za ka iya ayyana abu kaza ka ce abu kaza kafirci ne, amma ba za ka iya cewa wane ko jama'a kaza sun zama kafirai saboda sun yi wannan maganar ba. Ƙungiya ɗaya da take wannan a Najeriya Boko Haram ce. To kuma hatta cikin Boko Haram, edita, sai da aka samu bambance-bambance, shi yasa 'yan ISWAP suka yanke, saboda Shekau yana ayyana duka 'yan Najeriya ya ce kafirai ne saboda sun yi dimokuraɗiyya ko kuma saboda suna aiki da dokar da ba Allah ba ne ya kawo. Su sauran 'yan Boko Haram, sa Habib, su Mamman Nur, suka ce wannan abin da yake wato ya saba wa aƙirar Ahlus Sunna, ba daidai ba ne, ba za su bi shi ba. Shi kuma Shekau ya ce zai ci gaba, shi yasa ita kanta Boko Haram ma ta rabu biyu. To kaga shi wannan dan uwan abin da yake nan ya ayyana mutane ya ce su kafirai ne saboda sun yi dimokuraɗiyya, bayan wannan ya saba da aƙidar Ahlus Sunna da ijma'in malamai, kamar yadda Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz Aljibrin ya kawo a littafin shi na Dawabit Takfirul Muayyan. Yana nan shi ma wato bugun Maktaba Malik da dai sauran buge-buge. Edita, wannan bayanin na so in yi, in shi dan uwan bai ba, kamata ya gane hatsarin da yake ciki na ayyana wane ko ka sa hoton mutum ka ce masa wato abu kaza yake yi, bayan abu kazan nan mun faɗa a wancan shirin cewa kirkira ne, ba inda ya zama aiki na ne kare mu.
Ka san yadda social media ta zama, Bulama, yanzu zai iya yiwuwa wataƙila ba shi ne ya haɗa hoton naka ba da maganar.
A'a, ai edita, ya shi ya sa sunana kuma ya kira sunana a cikin maganar. Ai ba hoto na kawai bane. To dai a taƙaice na so in yi wannan bayanin ne saboda shi
Yanzu ka ga watakil fiye da watakil, ban da tabbas, zai iya yiwuwa 90% na masu sauraron mu ba su ga wancan bayanin da ake magana ba. Ka fahimta? Sai yanzu da ka kawo maganar ga jama'a tukunna, yawanci akasari wasu za su ji su abin nan. Wato abubuwan, wato Bulama, in muka biya mata abubuwan da zaka riƙa ji ana faɗi, wannan ya maka abu, ya maka sharri, wannan ya faɗi abin da ba haka bane kwata-kwata a gare ka.
Haka.
Ko kuma ba ma fahimtar da ka yi a lauya ta, duk akwai irin wannan, sai haƙuri. Duk inda ka ce za ka riƙa yin magana da ta shafi al'umma, dole daman akwai abin nan, tendency na cewa dole wani ba zai masa daɗi ba abin nan ɗin. So sanin kanmu za mu daure mu yi.
Ya mun yi Mun yi akan wannan, shi yasa nake ce ma ai akwai shi ɗin kanshi.
Akwai maganganun da na taɓa shaksiya ta, kaga ai ban yi magana a kansu ba. Na taɓa na mutum, kaga ban yi magana a kansu ba. Amma ita wannan aƙidar da ya ɗauko yake yaɗa ta, ko ya sani ko bai sani ba, aƙida ce ta Boko Haram, wadda malaman ahalus sunna waɗanda ma ya yi magana a kansu a cikin maganar da yake yi, su ma kansu, kaga in ka ce duk wanda ya taimaka dimokuraɗiyya ta kowace hanya ba tare da kaga dalilan shi ba, ka mai da shi, kaga duk malamin da ya ce a zaɓi wani, ka kafirta shi kenan. To ni abin da nake magana, edita, kamar yadda ka ce ina jin maganganu da yawa a kaina da kanka da kowa, ba ma irin magana akan irin wannan, amma wannan aƙidar ko iya mutum 10 ne suka ji ta, ni ina ganin muna da haƙƙi a matsayinmu na musulmai mu warware a iya abin da muka sani dan kada mutane su je su bata. To shi yasa na ɗau lokaci na yi wannan bayanin. Fata na in mai gyarawa ne Allah ya sa ya gyara, in kuma shi ba zai gyara ba ma, 'yan uwa wanda suka ji wannan su fahimci in ma ahalus sunna wal jama'a ne ko kuma salafiyu ne kai, ga yadda malamai suka kalli abin, ba za ka iya takfirul mu'ayyan akan wani ba tare da ka bi shurut da mawani ba. Akwai malaman ma da suka tafi cewa sai iya kotu ce za ta iya tabbatar da wannan shurut ɗin, su kauda ta kauda wannan mawani ɗin, sannan ta yi hukuncin takfir akan mutum. Ba wai wani kawai mutum ɗaya ya zo ya zauna ya irin wannan takfirin ba. Wannan ya saba da wato aƙida na ahlus sunna ko kuma aƙidar salafiya. Kuma kamar yadda na ce, ga fatawar lajina da suke cewa musulmi zai iya shiga jam'iyyar siyasa in yana da wannan ka'idojin da suka lissafa, yana nan a shafi na 384 a wato Lajnatu Da'ima. Wato a bakin Malam Idris Abdulaziz ma na fara jin wannan reference na je na duba a wato debate ɗin da suka yi da Muhammad Yusuf. Edita, a taƙaice abin da na so in yi bayani kenan. Kuma wato kamar yadda na ce, akwai maganganu da a kaina a matsayina na mutum, ba zan yi reply akan waɗannan ba. Ina ga ba su kai a ce za a yi reply akan su ba. In daidai ya faɗa, Allah ya sani, in ba daidai ba ne, Allah ya sani.
Audu Bulama, abin takaicin da yake damu shi ne mun sha faɗa. Duk ɗan bokon da bai ilimin addini ba miskini ne, abin tausayi ne. Ka duba magana da ka fito ka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tsoron jahilci ne, kuma shi yake nuna wallahi baka da ilimin addini, saboda baka san manzon Allah ba, baka san addinin ba. Tunda ka san addini, ka san manzon Allah, ba za ka zo ka wannan maganan ba. Muka nufa maka nasiha, shikenan abin da muka nufa ba, amma ka jefe mu da wasu kalmomi kazafi, kuma sannan ka yi mana ƙarya. Ni ban taɓa tunanin za ka fito kai ƙarya ko kai ƙazafi ba, kana barista ko lauya. Haba, haba, wannan ai ba girman ka ba ne. Kai sai a zama ba addini kuma bokon baka iya amfani da ita ba. A ina na zama Boko Haram? Kawai din na ce democracy kafirci shirka ne shine Boko Haram? Yanzu kai ma ka ɗauka tunanin Turawan yamma kenan. Duk wanda yake faɗa democracy ko bai san democracy su kira shi extremist, su kira shi ɗan ta'adda. Kai ma yanzu tunaninka kenan. Kuma sanda kake cewa kana faɗa da Boko Haram, to ai ta wannan baka ma san Boko Haram ɗin ba. In ba haka ba, faɗa mana wane ne Boko Haram, kuma da kake yaƙan su me yasa kake yaƙan su? Kana yaƙan su don a kafa shari'a musulunci ne, ko kana yaƙan su don democracy ta ci gaba ne? Ka fito ka mana bayani mana. Sannan ai kai musulmi ne, in ka isa ka fito ka faɗa mana mecece hukuncin democracy a musuluncin da kake yi. Ka zo kana wani shiri fashin baki, fashin baki. Wannan shirin ba wanda ba zai iya ba. Mai jin rediyo yau da gobe ma zai iya wannan shiri. Shiri ce wanda babu ilimi. Democracy da masu yin ta da ba ilimi suke da shi ba, makaranta suke zuwa ba, iskanci ne kawai a titi suke ɗauka. To kowa zai iya fashin bakin iskanci kuwa. Eh, shikenan, barawo ya hau barawo zai sace kuɗi, shikenan shine fashin baki, shine ilimi. Muna ƙara jan kunninka da kuma nasiha gare ka. Akwai abokinka da ya fito ya magana a kanka, shine Barista Ishak, malami ne. Dan Allah ka koma wajen shi ya koya maka karatu na aƙida da usul, ka ce maka magana ya koyar da kai wane ne Boko Haram, sai da kan gaba ka ƙara jifan wanda wannan kalma. Amma idan Boko Haram a wajen ka duk wanda bai san democracy shine Boko Haram, to shikenan mun yadda. In dai Boko Haram shine kin democracy, to mun yadda. Amma kuma in ba shi ba ne, sai ka fito kai mana bayani. Saboda haka wannan shine.
Sannan ka yi mana ƙarya, kana babba barista ko lauya kuma da ƙarya. Yanzu in muka ce za mu kai ka kotu fa, da ya za ka kare kanka? Kuma da ƙarya? Ka ce mun san nawa ake biyan ka. Ina muka faɗa wannan tsakanin da Allah? Haka wancan karin ka je kai wasu Baffa Hotoro da ƙarya. Mu ma ka zo ka mana ƙarya? Kai da ƙarya kake naka da'awan democracy? Ko muna nan da kai, in Allah ya da ƙasar nan sai an tashi wata ba democracy. Kuma addu'a mu kenan, burin mu kenan, kuma Allah da sai Allah ya cika mana. Kuma muna kan aƙidar mu akan democracy. Democracy kafirci ne. Wanda yake ganin democracy daidai ce, ta dace da zamani ko ta dace da al'umma ko ita ce ci gaba ko ita ce wayewa, wannan arni ne. Wanda yake ganin democracy daidai take shari'a, wannan arni ne. Wanda yake ganin democracy ta fi shari'a, wannan arni ne. Wannan aƙidar mu kenan. Duk duniya, duk malamin kai da ya ce zo zauna da mu akan wannan. Kuma wannan magana har a gaban shugaban ƙasar Amerika zan iya faɗa. Ba ma tsoro. Masu democracy ba su ji tsoron tallata ta ba, ba su ji tsoron yin ta ba. Sai mu da muke da shari'a shine mu tsoron tallata shari'a? Haba, Audu Bulama, ka yi wa kanka adalci, ka kai karatu. Ka daina biye mutane ko liking ko comment. Ni ba su muke dubawa ba. Duk abin da ka faɗa za ka tsaya a gaban Allah. Sannan mai shafin Hausa Trending, kai ma ka hau kan ƙarya ka zauna. Abin da ya faɗa ƙarya ce, kuma kai rubutu haka. Kuma ka ɗauko hoton mutane biyu, Sheikh Dr. Idris da Baffa Hotoro. Tsakaninka da Allah, me ya kawo su cikin zancen? Za a tsaye da ku a gaban Allah fa, za ka yi bayani me yasa ka kawo su cikin zancen. Harkin social media naku akwai alkhairi, sannan akwai sharri. Ku dinga ƙoƙari kuna gujantan sharri. Dan wallahi duk abin da ka faɗa akan wani, na rantse da Allah, a ranar tashin kiyama sai an muku hisabi a kai. Saboda haka wannan shine. Audu Bulama, ka je kai karatu. Sannan mu nasiha muka yi maka yi. Amma wannan ƙazafi da kai mana da ƙarya ka mana, mun yafe maka. Dan mun san jahili ne kai, baka san ma me kake faɗa ba. Mun yafe maka. Mun yafe maka, mun yafe maka. Mu ba mu muna ta jaja in ja da kai ba. Matsayin ka bai kai ba. Mu addini muke karantarwa, kai kuma fashin baƙi kake yi. Kaga akwai bambanci tsakaninmu da kai. Saboda haka mun yafe maka. Abin da ku faɗa dai Allah ya yafe, Allah ya yafe mana. Abin da kuskure Allah, abin da ku faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya yafe mana. Saboda haka Audu Bulama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗaura mutane aka kashe manhajin addinin gabaki ɗaya. To yau idan ka tashi ka ce wannan addini kake so ka karantar ko a yi shi inda manzon Allah da sahabbai suka yi, sai ka ji ana jifanka da mugayen sunaye. Idan ka samu karnukan 'yan demokradiyya ne, sai ka ji suna kiran ka waye? Dan Boko Haram. To ni abin da ke ɓata min rai shine wayannan mutane fa ba san wane Boko Haram ba. Domin inda za ka tambaye ƙaramin yaro wane ne Boko Haram, zai baka ansa. Kalma biyu ne masu sauƙi. Boko, sai suka ce mai haram. To ni ko ka gani bokon da na yi ma ba shi irin ta kai ba. Kai wata bokon da kai ma a gida ka yi. To mu ko a gidanmu ma ba wanda ya taɓa jami'a a Najeriya gabaki ɗaya kenan. Mu bokon da muka yi ma a wajen Indiyawa muka yi karatu. Mr. Ganesh shi yake koya mana karatu a aji. Kat kenan. Kuma cikin AC muka yi ta. Kuma da daloli muke biyan kuɗin makarantarmu. Shi yasa ko bayan da na gama digiri da na dawo zan je in masters ABU. Ina shiga Kongo sai na ji sauro na cizo na. Na ce, "Menene wannan?" Wai haka ajin Najeriya yake. Na ce, "To akwai aiki." Wannan fa shine wai karatun Najeriya. Na ce, "To akwai aiki." Mu ba haka muka saba a can ba. Haka muka zo, muka ci gaba da yin masters. Kuma ni yanzu na ga dama in zan yi PhD na tafi can iyayen demokradiyya na zan je in yi a gaban Mr. John. In na ga dama in je America ko Ingila in karatu na. Kuma wallahi a gaban shi zan faɗa masa, "Kai Mr. John, kun hana mun fa 'yancin da kuka ce kun ba mu. You guys are tampering with our human rights. Kun ce mai addini. To mun kuma muka cira mai addini a ƙasar mu, sai a ce muna takura muku, Mr. John." Shi yasa mu ba tsoron wanda muke ji. To kaga ka kiran dan Boko Haram ya nuna kai me baka san menene Boko Haram din ba. Mu makarantar da muka yi, primary school da na yi, duk ranar Juma'a muna coci. Kai kuwa ba irin da kai ba. Duk ranar Juma'a muna ina? Muna coci. Na zo na primary school wanda duk state ɗin babu irinta, federal government gabaki ɗaya. Bayan na gama mai na zo makarantar da muka secondary school, coci ne ajin da muke karatu.
Kat kenan ko? Kaga ai boko ta ƙare. Kuma gidanmu gabaki ɗaya, daga wanda ya karatu a Dubai sai wanda ya karatu a ina, a Cairo ko ya a Philippines. Mu ba ma karatu a Najeriya. Kat bokon kenan. To amma mu ba 'yan boko ko a wuta ba ne, mu ba 'yan boko a ƙida ba ne, mu 'yan boko mene ne? 'Yan boko sunna ce. Shi yasa ma mu kafin mu je makaranta ma sai da aka da mu mai Alkur'ani. To kaga wanda zai soke ni da Boko Haram, kaga wanda bai san me Boko Haram ba. Sana a cikin aqidan Boko Haram me suke cewa? Aikin gwamnati babu kyau. Har mahaifina ya rasu aikin gwamnati yake yi. Aikin gwamnati da ya kai ubanka ma bai yi shi ba. Sai da ya ma state guda 19 hidima. Ka gaya mun ubanka wani aiki ma aikin gwamnati? To amma wannan shi zai zo mu ce ai tun ga mun yi ta ko kuma mun aikin gwamnati, mu zo mu ce maka me? Mu zo mu ce maka boko, mu zo mu ce democracy ya halatta? Mu ba yin wani aka tarbiyyace mu ba. Sai haka duk wanda ya ce mun Boko Haram, wannan bai san Boko Haram ba. Shi za muka ce jahili ne, jahili ne kwata-kwata, ban san amfanin karatun da yi ba. Kuma wallahi Allah ya yi hikima da Allah ya shirya muka yi boko. Da ce mun boko ba ne, Allah fa cewa me kawo kwalinka kaza kaza, ina kai karatu? To mu a nan arna muka yi, a coci muka yi karatun ma kaf. Amma billahi lazi ko imanin mu ɗaya bai taɓa ba. Kawai da karatu muka me saboda addinin Musulunci. Shine yanzu in ka taso kana magana akan siyasa ko kana magana akan hukunce-hukunce a Qur'ani, sai ka je a kiran ka me? Dan Boko Haram, dan Boko Haram. Ku fa sani musulmai, wannan Qur'ani da kuke gani fa ba fa ɓangare ɗaya kunsawa ya ba ɓangare ɗaya. Qur'ani nan da Allah ya saukar, akwai sallah, akwai azumi, akwai tauhidi, akwai zakka, akwai aikin hajji, akwai aure, akwai hayyuwa, akwai duk wani abu da ya kunsa. Haka akwai shugabanci a cikin Qur'ani. Qur'anin nan sai da Allah ya ɗora mana ce shine gabaki ɗaya mai rayuwarmu, mu gina shi a kan shi. To amma da yake gwamnati ta tsara irin addinin da ake so a yi a ƙasan, sai ya zama duk wani majalisa ko ka samu shekara 80 ana karantar da me? Da tsarki. Wata majalisa shekara 80 ana me? Ana magana hukunce-hukuncen aure. Shi ke babu ci gaba. To sai mutane su ɗauka ita iya Kur'anin matsalar ta menene? Aure ne. Shi sa ko a gwamnatin da Najeriya aka ce an ba mu mai shari'a law, ka je kotunan namu, kotunan namu me suke yi? Kotunan mu kashe aure, kai case ɗin aure ake a kotunan mu, ko case ɗin gado, iya nan ake yi. Amma ba a isa a je me a yi kisasi a wajen ba, babu. Sai suka ɗaura mana cewa ita Kur'ani iyakaci kawai in an zage ka kai haƙuri ne a ciki, ko matanka ta mutu to akwai bai, ko zaurawa akwai ayin da zaka aure su, shikenan aka ɗauka. Amma an cuce mutane, an zalunce mutane. Addinin Musulunci, addinin da ya magana akan hukuncin yin kashi, shi kake tunanin ba zai hukunci, ba zai magana akan me, akan shugabanci ba? Malaman musulmai, malamai na gabata salaf suka rubutu da yawa abin da ya shafi mai siyasan da kake magana a kanta. Yanzu Ibn Taymiyya, ai kowa san Ibn Taymiyya ko? Shi yasa an ka so ka nemi complete malam, full option malam, ka samu waye? Ibn Taymiyya. Shi duka Qur'ani sai da ya biye mata amfani. Shi bai tsaya tsaya mai kashe aure ko raya aure ko waye, ba nan tsaya ba, ko tsarki ba nan yayi ba. Sai da ya littafi wajen guda uku zuwa huɗu abin da ya shafi siyasa. Ga ɗaya ga cikin littafin shi yake cewa as-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i wa ra'iyya. Sheikh Muhammad Ibn Usaimin ya ɗauka ya mata sharhi. To yanzu Usaimin ya zama dan Boko Haram da ya magana akan siyasa? Yanzu shi Ibn Taymiyyah ya zama dan Boko Haram kenan? Haka gashi nan wani babban malami shi ga baki ɗaya ma gwamnatin ce wannan, yake ce mata Ahkamu Sultaniya na babban malami Almawaridi. Gashi nan shi ga baki ɗaya hukuncin ne a ciki ba, ga baki ɗaya siyasa ce a cikin nan. Haka mu zo nan gida, babban mujaddidi Ibn Fodi, ga littafin shi da yi bayanin wujubil hijrati alal ibad wa nasbu imam ko wannan littafi ne nashi. Shi ma akan me, har da minista akwai a littafin nan, duk wani ma'aikata na gwamnati akwai shi a ciki. To shi ma zama dan Boko Haram. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninku da Allah, shekara 23 yi kawai tsaya ya dinga case ɗin aure. Akwai gwamnati ko babu?
Sayyidina Umar da ya zo akwai gwamnati ko babu? Abubakar da ya zo akwai gwamnati ko babu? Sayyidina Umar fa, wannan gwamnati ko ne ana tsatsara fa, a wajen wa suka ɗauko? A wajen Sayyidina Umar suka ɗauko fa. Sayyidina Usman akwai gwamnati ko babu? Aliyu akwai gwamnati ko babu? Sayyidina Aliyu, kai in shi su ce na kira shi kai tsaye ko? Sayyidina Aliyu akwai gwamnati ko babu? Aka yi daular Umawiyya, daular Abbasiyya, daular Saljuqiyya, daular Ayubiyya, daular Usmaniyya, daular Sharifiyya, daula ta ƙarshe ita ce me? Daular Saudiyya. Duk gwamnati ko ba gwamnati ba? Amma yaka ji wani ɗan mahaukaciya wai kar malamai su magana akan siyasa ko kar su shiga siyasa. Wannan maganan banza, maganan hofi ne. Da su da gangan Turawa suka me? Suka tsara siyasa, suka ɗauko 'yan daudu da karuwai da 'yan iska, mawaƙa da masu kiɗa aka sa a ciki. Me yasa? Saboda kan malamai mutanen kirki su shiga. To yanzu muna son ga malamai lokaci ya yi fa. Ya kamata yanzu malamai sai ajiye wannan a gefe. Malinta ya haɗa duka rayuwar ɗan adam ne. Ya kamata a samu duk wani majalisi yanzu akwai ɗan majalisa a ciki. Majalisun manya-manyan malaman ne ya kamata a samu tiket su tsaye ɗan takararsu a zaɓe shi. To. Ko fahimta? Ya kamata a samu su me? Su ajiye manya-manya. Ya zama idan an zo me? Idan an zo zaɓe a ce kowane majalisa na manyan malaman na akwai me? Akwai ɗan majalisa a ciki. Na rantse da Allah, democracy sai ta gane shayi ruwa ne. To amma kullum sai an ga tsorata malamai bai kamata shiga siyasa ba, in ji waye? Yanzu duk wanda muka ruwaito ba malamai, muka ambato ba malamai ba ne? Saboda haka wannan shine. To ku duba makircin da suke yi sai a.